Going to see Putin. I'm going to Russia.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai tattaki a ranar Juma'a har zuwa birnin Alaska domin ganawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Alaska dai ta kasance jihar Amurka kuma ta kasance tsohon filin dagar yaƙin cacar baki tsakanin ƙasashen biyu. Hakika wannan ganawa za ta ja hankalin duniya kuma za ta kasance mai muhimmanci. Kasancewar ta sabon al'amari a tarihin siyasar duniya. Abinda za a tattauna a kai dai a bayyane yake: yaƙin Ukraine da Rasha, yadda za a kawo ƙarshen sa. Tambayar ita ce, wani irin guzuri ne shugabannin biyu za su riƙe a hannunsu zuwa wannan ganawa, sannan me suke son su cimma? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. A yayin da kowa ke tsammanin cewa yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China ya ƙare, Trump na shirin yaɓa ƙasar Sin ɗin wani sabon harajin har kaso 147. Shin ko menene dalili? Kazalika za ku cewa ƙasar India ta zawo Najeriya da sayan ɗanyen man fetur bayan da Amurka ta hana su saya daga Rasha. Al'amarin da ya sa Najeriya ke shirin zama ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samar da mai a duniya. Labaran zamu tuna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a ranar Juma'an nan mai zuwa a birnin Alaska na Amurka. Babu tabbaci game da wurin da za a yi wannan gana a Alaska, amma dai an tabbatar da cewa lallai za a haɗu a ranar Juma'a. Kuma ganawa ita kanta ta kasance mai muhimmancin gaske. Wannan ne zamo ziyarar Putin ta farko zuwa Amurka tun shekarar 2015. Haka shugaban ƙasar Rasha na farko da zai shiga Alaska, tsohon filin dagar yaƙin cacar bakin su wato Cold War. Da haka sabon tarihi ne za a rubuta a babin siyasar duniya. Amma shin ya batun ajandar taron? A bayyane ke yaƙin Ukraine da Rasha za a tattauna a kai. Tabbas ana sa ran cewa Trump zai matse wa Putin lamba domin dakatar da wannan rikici, yayin da shi kuma Putin ɗin zai tsaya kan ka'idojinsa. Wannan dai shine karo na farko da shugabannin biyu za su haɗu tun tenuwar Trump ta farko. Da haka kowanne daga cikinsu zai so ya shawo kan ɗayansu. Yayin da duk hakan ke faruwa kuma, Trump ya yi batan kai wajen fitar da sanarwar haɗuwar tasu. A maimakon ya ce zai haɗu da Putin a Alaska, ya ce zai tattake har zuwa ƙasar Rasha kusan ruwan nan.
This is an emergency. This is a tragic.
Wannan al'amari ne na ujila kuma mai munin gaske. Abun kunya ne a gare ni a ce na kasance a tsakiyar wannan batu. Kun san cewa zan gana da Putin, zan tafi Rasha ranar Juma'a. Ba na son kasancewa a nan ina magana game da rashin tsaro da kasancewar ƙasar da ta kasance mai kyau a baya. Tabbas abin zai kasance mai girma. Za mu je Rasha mu kulla yarjejeniya. Kuma me zai faru ya faru. Za ku kasance na farko, za ku san duk abin da ya faru a wannan guri. Zan kuma yi magana da shugabannin Turai.
What happens, happens. I'll let you know what happens. You'll be the first to know. I'll be calling the European leaders.
Wannan batan baki dai ya sa ana ganin cewa shin ko dai shi ma ya fara shiga tsohon babin da Joe Biden ya bari a baya, daga Alaska ya koma Rasha. Amma mu aje duka batun batan baki a gefe, menene abin da shi Trump ɗin yake son cimma? A zahiri dai Trump ɗin na ta ƙoƙarin rage burinsa, yana ganin cewa kamar ba zai cimma wani abu ba a gurin. Ya ma kira ganawar tasu da gwajin ruwa domin sanin zurfinsa.
This is really a feel out meeting.
Hakika wannan ganawa gwaji ne. Shugaba Putin ne ya gayyace ni domin in kasance cikin al'amarin, don haka ina ma iya tashi in ce masa Allah ya bada sa'a, kuma hakan zai kasance lokaci na ƙarshe. Zan ce ba za a taɓa samun mafita ba, sannan bayan wannan ganawa da 'yan mintuna zan yanke shawara game da abin da zan yi akai, saboda kun san abin da nake yi kenan, cimma yarjejeniyoyi.
At the end of that meeting, probably in the first 2 minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made.
How will you know that?
Because that's what I do. I make deals.
Abin da Trump yake anan dai a bayyane yake, yana cire kansa a cikin kunya kafin ya fuskanci kunyar, domin idan har aka watse ba a cimma komai ba a wannan ganawa, babban abin kunya ne a gare shi. Da haka tun yanzu yana sawo kansa rigakafi, duk da ma tuni aka samar da tsari na cimma zaman lafiya. Fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin ce ta fitar da wannan tsari a watan Yuli. A ce wasu ya zama wajibi Ukraine ta haƙura da shiga ƙungiyar NATO, dole ta rage girman hukumar sojinta, dole ta amince da 'yancin Rasha akan yankunan da suka mamaye Ukraine din, dole ta ƙaddamar da yaren Rasha a matsayin yare na bai ɗaya, sannan dole ne ƙasashen yamma su ɗage duka takunkumin da suka ƙaƙaba wa Rasha. Waɗannan su ne bukatun Malam Putin. Hakika sun kasance masu tsaurin gaske, babu tabbaci idan zai iya samun abin da yake so. Sai dai idan aka yi la'akari da filin daga, za a ga cewa Rashin ce ke samun nasarori, wanda ya kama kan ɗaya ɓangaren wato Ukraine. Suna ta sakin bayanai daban-daban. Wasu rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky a shirye yake ya ƙura da wasu yankuna da Rashin ta mamaye, amma kuma a filin shugaban na Ukraine ya karyata wannan al'amari kusa ruwan nan.
Чи з Путіним.
Amsa ga tambayar yankunan Ukraine tuni yake cikin a kundin tsarin mulkin Ukraine. Babu wanda zai sauya wannan. Ukraine ba za ta taɓa bayar da yankunan ta ba ga 'yan mamaya.
Без України.
Waɗannan kalamai da suka fito daga bakin Zelensky dai sun ɓata wa Trump rai, domin akwai kishin kishin cewa Trump ɗin zai iya sa a yi musayar yankuna. Rasha za ta samu damar iko akan wasu yankunan na Ukraine da ta mamaye kamar Crimea, Donetsk, Luhansk, Zaporizhia da Kherson. A matsayin sakamako, Ukraine za ta samu wasu yankuna daga gabashi a Zaporizhia da Kherson ɗin. Wannan shine guzurin da Trump ɗin zai tafi da shi Alaska.
I was a little bothered by the fact
Na yi matuƙar damuwa game da kalaman Zelensky, wai za a samu amincewar 'yan ƙasa tukunna. Ku duba fa, kai tsaye ya fara yaƙi ba tare da amincewa ko neman shawararsu ba, amma yanzu an zo batun cimma yarjejeniya yana mai cewa sai ya samu amincewarsu akan yankuna. Kun san cewa za a samu musayar yankuna domin wannan ne mafita ga Ukraine. Kowa zai samu abu mara kyau da mai kyau. Ɓangaren biyu za su fuskanci abubuwa marasa kyau da masu kyau. Al'amari ne mai cike da sarƙaƙiya.
There's good and there's bad. But it's very complex because you have lines that are very uneven.
A nan da Trump ya nuna cewa dole ne Ukraine ta yi haƙuri da wasu yankunanta da Rasha ta mamaye domin suna rasa sojoji sosai a bakin daga, yayin da Rasha ke ta samun nasarori a filin dagar. Da haka Zelensky na da zaɓuka guda biyu. Shin zai ci gaba da sadaukar da rayukan 'ya'yan jama'a ne ko kuma yana son kawo ƙarshen wannan rikici? Bisa ga dukkan alamu dai a wannan karo ɗan kwamedi ya ruɗe. A makon da ya gabata da bakinsa ya ce da alamu Putin na son cimma zaman lafiya, yanzu kuma ya ce wai Rasha na shirya wasu har-haren. Da alama yanzu Rasha na son cimma zaman lafiya, matsin lamba akan suna aiki.
Також сьогодні
Putin kwata-kwata ba shi da wani shirin dakatar da wannan yaƙi, kawai dai yana son nuna nasararsa ne ta hanyar haɗuwa da Amurka, daga nan kuma ya ci gaba da abin da ya saba.
Він точно
Da haka wace magana yake son duniya ta ɗauka? Shin Putin yana shirya zaman lafiya ne ko kuma akasin hakan? Sannan a gefe akwai ƙasashen Turai da suke son su daburta al'amura, sun ki amincewa da gaskiya al'amari, sun ce suna son kasancewa a kujerun tattaunawar yayin da Trump ya ki ba su wannan dama. Kai ba ma su ba, hatta Zelensky bai samu katin gayyata ba. Bugu da ƙari, ƙasashen na Turan ba sa son Ukraine ta haƙura da wasu ɓangarori nata, suna son Rasha ta dawo da waɗannan yankuna da ta mamaye Ukraine. Zelensky na son Turai su kasance akan wannan teburi domin dole su goyi bayansa. Shi yasa ma Trump ya ki gayyatar su. Ya san cewa ba za su taɓa yadda Ukraine ta haƙura da waɗannan yankuna ba. Da haka akwai sauran aiki a gaban su, babu lalle wannan ganawa ta su ta haifar da ɗa mai ido, amma hakan zai sauya yaƙin baki ɗaya, kowa zai fahimci kowa. Trump zai san matsayin Putin, Putin zai san matsayin Trump a wannan rikici. To yanzu dai za mu jira har ranar Juma'a domin baiwa idanunmu abinci idan muna da rai da lafiya. Da ana tunanin cewa yaƙin kasuwanci tsakanin China da Amurka ya ƙare. Ashe Trump yana da wani sabon shiri na daban. Yana bin duk wata ƙasa da ke kasuwanci da Rasha yana yaɓa musu haraji. Tuna ƙasar India ta kwashe nata kasan harajin kaso 50 cikin 100 saboda India na sayan mai da gurin Rasha. Amma kuma abin da ya baiwa duniya mamaki shine da abin ya faɗo kan Beijing, kasancewar ta wata tafi siyan mai daga Moscow, sai Trump ya ƙara musu kwanaki har guda 90. Wannan ya samu da tambaya, shin menene dalilin ƙara musu waɗannan kwanaki? A zahiri dai Washington na so ta zauna da Beijing su ƙara tattaunawa domin ƙaurace wani yaƙin harajin. Ba don wannan lokaci da Trump ya ƙara ba, da yanzu Amurka ta yaɓa wa ƙasar Sin harajin kaso 147, yayin da ita ma take shirye da nata harajin kaso 125 kan kayakin na Amurka. A wannan mataki suke a watan Afrilu lokacin da Trump ya fara wasa da haraji ta ko'ina. A watan Mayu kuma ɓangaren biyu suka amince da mayar da takobinsu domin baiwa zaman lafiya gurbi. Kuma wannan mataki da Trump ya ɗauka na ƙara kwanaki shi ya ƙara ma wannan yarjejeniya ta kasuwanci tsaurai. Ba don haka ba da tuni wani labarin ake. Zuwa yanzu dai Amurka ta ba haraji kan kayayyakin China a kaso 10, yayin da ita ma ƙasar Sin ɗin ta ban nata akan kayayyakin Amurka a kaso 10. Wannan shine karo na biyu da Trump ɗin yake baiwa China lokaci domin su yanke shawara. Ga dai abin da ya ce dangane da hakan.
We've been dealing very nicely with China, as you probably
Muna cimma yarjejeniyoyi masu kyau da China kamar yadda na san kun ji. Suna da haraji da suke biya ga Amurka, amma za mu ga abin da zai faru. Akwai alaka mai kyau tsakanina da shugaba Xi.
Dealing quite nicely. The relationship is very good with President Xi and myself.
Gaskiyar magana ita ce Trump ya san da wanda yake karo, China ce ta kasance mafi ƙarfin tattalin arziki ta biyu a duniya. Da haka yana fakewa ne da alaka mai kyau domin ƙauracewa martani daga ƙasar Sin. Haraji da ya kakaba musu ya saka shi cikin wani tsaka mai wuya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa a wannan karo ya ƙara musu kwanaki. Saboda a yaƙin kasuwancin su na baya, Beijing ta samo Amurka sosai, ta san inda za ta daka ya musu zafi. Kuma a kowane irin yanayi na fuskantar juna nan suke latsa Amurka. Wuraren da guda biyu ne, ga kuma su kamar haka. Na farko shine sayan kayayyakin hutu. A kowace shekara 'yan kasuwa Amurka sukan tara kayayyaki domin shirya bikin Kirsimeti, kuma a wannan lokaci ne aka fi siyan kayayyaki a Amurka. Mafi yawancin waɗannan kayayyaki daga China suke fitowa. Da haka idan har Trump ya bari haraji ya ƙaru, tabbas zai wa 'yan kasuwa dole wajen biyan ƙarin kuɗi. Hakan kuma zai sa kayayyaki su yi tsada matuƙa, ko da 'yan kasuwa Amurka su rasa riba ko kuma masaya Amurka su saya da tsada. Watanni 3 da Trump ya ƙara ya kasance rigakafi ga wannan matsalar. Sai da duk da hakan, idan ta ɓace, Beijing tana iya lahani ga Washington. Za su iya riƙe kayayyaki su ƙi sayan musu. Gashi kusan komai da suke amfani da shi sayowa suke daga waje, kuma suna iya yin hakan a daidai lokacin da Amurkawan suke buƙatar kayayyakin.
Na farko kenan. Na biyu shine mayan ƙarfe mai wuyar samu, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci ga kamfanonin kere-kere a Washington. A shekarar ta gabata, China ta dakatar da sayar da wannan mayan ƙarfe ga Amurkawa. A ɓangaren yarjejeniyar kuma, Beijing ta sassauta iyakokin da ta yi na sayar da waɗannan kayayyaki ga Amurkawa. Da haka inda kamfanonin na Amurka ke farfadowa daga azabar da suka sha a baya, idan Beijing ta ga dama tana iya ƙara rufe wannan ƙofa a koma gidan jiya. A nan kun ga Beijing na da damarmaki har guda biyu akan Washington. Da haka yanzu mai zai faru? Ana sa ran haɗuwa tsakanin Xi Jinping da Trump domin dakatar da wannan wasan yara da suke gabaki ɗaya. Ganin tasu dai na iya faruwa a ƙarshen wannan shekara, amma kuma haɗuwa da Xi Jinping ba shi ke nufin cewa Amurka za ta sha ba. A maimakon hakan, Xi Jinping na iya zuwa da nashi bukatun masu tsauri. Zai kawo abubuwa kamar haka kan teburi: batun sayan man fetur daga Rasha da Iran, rikici kan kamfanonin Amurka da ke aiki a China. Waɗannan su ne manyan darussuka a ganawar tasu, kuma duka batutuwan kamar matsin lamba ne ga shugaba Trump. Idan har Xi Jinping bai samu waɗannan abubuwa da yake buƙata ba, zan iya cewa za a koma ruwa, za a ci gaba da yaƙin kasuwanci kamar da suka saba, kuma shakka babu Amurka ba za ta ci ribar wannan wasa ba, wanda a ƙarshe dole ne su ja baya ko suna so ko ba sa so. Kuma Beijing sun fuskanci hakan, shi yasa suke taku ɗaiɗai. Za mu ci gaba da bibiyar duk wani motsi nasu tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kun bara mu dawo nan gida Najeriya, wacce take gab da zama ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samar da man fetur a duniya sakamakon shugaba Trump da ke matsewa ƙasashe lamba su daina sayan mai da gurin Rasha. A halin da ake ciki, ƙasar India na shirin ɗauko kokwantar ranka ta kaf ta dawo Najeriya domin samun ɗanyen man fetur bayan da Amurka ta hana su siya da gurin Moscow. Najeriya, wacce ta kasance mafi samar da ɗanyen man fetur a faɗin nahiyar Afirka, na shirin zama babba a jadawalin New Delhi, ko kuma in ce ta zama. Manyan kamfanonin mai na ƙasar India sun ƙara yawan man da suke siya da gurin Najeriya a tsakanin watan Satumba da Oktoba. Sama da ganga miliyan 2 na ɗanyen mai ne Najeriya ta saya wa ƙasar India, wanda nan ba da jimawa ba ake sa ran shigar su. A makon da ya gabata, ƙungiyar haɗakar kamfanin man fetur ta India sun cimma yarjejeniyar siyan ɗanyen mai ganga miliyan 1 da gurin Najeriya, wanda ake sa ran India lafiya lafiya zai isa India a watan Satumba wannan shekara. A tsakanin 'yan shekarun nan, New Delhi ta karkata akalarta baki ɗaya dangane da wajen da take siyan ɗanyen mai, bayan Najeriya tana siyowa daga Angola, Amurka da yankin Larabawa. Tun daga shekarar 2022, India ta zama ɗaya daga cikin manyan masu sayan mai da gurin Rasha, wanda hakan ya kalubalanci dokokin ƙasashen yamma na mayar da Moscow saniyar ware bayan mamayar da kai Ukraine. A farkon wannan shekara, Moscow ita ke samar da kaso 35 na gabaki da ɗanyen man da India ke saya, wanda hakan ya sa ta zama babbar kwastoman New Delhi a wannan kasuwa. Amma yanzu hakan ya sauya. Ana kyauta zaton cewa yana da alaka da matsin lambar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan India. Trump ya sanar da ƙarin haraji kaso 25 kan 25 da suke da shi a baya, wanda ya bayar da jimillar kaso 50 cikin 100 kan duka kayayyakin da India ke shigar da su Amurka. Wannan shine dalilin da yasa New Delhi ta daina siyan ɗanyen mai da gurin Moscow. Zuwa ƙarshen watan Yuli, rahotanni sun tabbatar da cewa kamfanin mai na India sun dakatar da siyan mai da gurin Moscow, wanda hakan yasa suke neman sabbin mafaka. A nan ne kuma Najeriya ta shiga labaran. Najeriya dai ta kasance da arzikin man fetur sosai fiye da tsammani, kuma tana da isasshe wanda za ta iya samar wa India domin cika bukatunta. Duk da dai dama can India ta kasance ɗaya daga cikin masu siyan mai da ƙasar tamu, kasancewar New Delhi ta uku a duniya a fannin siyan ɗanyen mai da gurin ƙasashe. Zuwa kwata farko na shekarar 2025 ne India ta zama babbar mai siyan mai da gurin Najeriya. Yanzu kuma hakan na ƙara ƙarfi a tsakaninsu. Amma wani abin takaicin shine, duk da cewa Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin masu sayar da ɗanyen mai, har yanzu daga waje suke sayo tataccen man fetur. Gwamnatin ƙasar kwata-kwata ba ta da wani shiri na zuba hannun jari a ɓangaren matatun man fetur, ga kuma sata ɗanyen man da ake yi haɗi da matsalar tsaro da ya addabi yankunan da ake samun wannan ɗanyen mai kamar Niger Delta. Amma kuma sabon matatan man fetur Dangote na sa ran sauya wannan labari, duk da cewa ita kanta matatan man fetur da Dangote tana siyo ɗanyen mai daga waje ne sakamakon rashin daidaito da jituwa da ke tsakaninsu da kamfanin man fetur na Najeriya. Da haka ko shakka babu siyasa na iya sauya komai a koda yaushe. Muna sa ran wannan mataki da Najeriya ta taka yi amfani 'yan ƙasa. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku register. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓa na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.